Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam, ga tambayoyi dai da dama waɗanda aka turo da su.
Na'am.
Muna fatan Allah ya ba da ikon ansa kamar guda uku haka.
Na'am.
Wannan mace namiji ne yake cewa ko ya halatta ya sayar da kayan ɗakin matarsa domin ya ci abinci, wai saboda yana ganin cewa tana ƙasan sa ne.
Shi ke da iko da ita.
Ke da iko da ita.
To ina ganin wannan tambayan tana da alaka da karatun da muka yi cikin azumi. Dan na iya tunawa mun ɗan zo kan wannan matsalar, amma ba mu ɗan yi abin nan sosai ba.
Na'am.
Wato kayan mace mallakarta ya danganta.
Na'am.
Kaga a musulunci idan mutum zai yi aure, akwai hakkokin mace akan miji.
Na'am.
Daga cikin hakkokin mace shine sama mata wajen zama.
Na'am.
To wajen zaman nan ai baka ɗaukan gida kawai ka ce ka sama mata wajen zama. Dole ka haɗa da abin da ake amfani da shi a cikin gida. Don haka ƙa'ida a musulunci in za ka yi aure, kawai abin da uban mace wanda zai baka ya yake kan shi shine ya karɓa mata sadaki, shine hakkinta.
Sadaki wajen ba da aure?
Yawwa, kai za ka yi aure sai ka ba wadda za ka aura sadaki.
Na'am.
Shikenan kawai. To amma wajen zama da kayan ɗaki da duk komai, kai namiji kai ya kamata ka yi.
A'a.
A musulunci.
A musulunci.
Eh, kar ka shigar da wata tambaya, ina so mu fitar da gaban nan. Nan ne rikicin yake.
Ai dama malam, saboda da tattaunawa tana da amfani saboda a fahimta ciki, saboda kusan abin da muka ginu ne a kan shi. Amma kuma ina duba ga yanayin nan wajejen, akwai mutane na Abuja sau da yawa ina ganin namiji idan zai yi aure shi ke yin kayan
Ai shine nake cewa ka ɗan yi haƙuri, ka ɗan yi haƙuri. Ai ina zuwa kai. Ai ka ji na ce maka a musulunci.
Na'am.
Namiji shine zai, daga ciki an ce zai ciyar da ita, zai tufatar da ita, zai bata wajen zama, duka wayannan suna cikin haƙƙoƙi. To ai ka san hankali ma bai ɗauka cewa a ce zaka bata gurin zama sai ka zo ka kama ɗaki ba komai a ciki ka ce ta shiga.
Eh, gaskiya ne wannan kuma.
To don haka a musulunci kai ne zaka sa kayan da ke cikin ɗakin da kayan aikin kicin da komai. Kai zaka mata suturan da za ta sa.
Na'am.
To kaga a musulunci. To ka riƙe wannan, za mu zo mu ansa akan sai da kaya. An gane ai? To kaga yanzu idan mutum ya tashi aure ya yi wannan gabaki ɗaya, ya kawo gidansa, sai ya je ya ba da sadaki, kawai aka ɗaura aure sai matan ta taho. Ba komai. Ta zo suturanta yana nan a gurin shi. Komai kayan ɗaki da kujera da kayan kicin duk yana gurin shi. To wannan za mu zo kai. To sai al'ada.
Na'am.
A al'ada sai ya zamana idan za ka aurar da 'yarka, kai za ka mata kayan ɗaki, kai za ka mata kayan kicin, kai za ka mata komai na aiki a gidan. Sa'an nan shi kuma wadda zai aure ta sai a ce to ya mata kayan sutura wadda ake ce lefe, sai a kawo kuma a nuna ma dangi sannan a maida. To kaga a al'ada kenan. To yanzu wannan na al'ada ɗin.
Na'am.
To shi ne za mu ce namiji idan ya saya, to wannan ya danganci yaya al'ada ta karantar ko kuma yaya ainihin ƙa'idan da suka yi wannan kayan. In sun gina maganan akan al'ada, to a bisa al'ada, kaga in ta tashi kayanta ne za ta kwashe.
To.
An gane ai? A al'ada. In ka sake ta sai ta kwashe komai. Ka gane?
Na'am.
Bayan kuma me babanta ya siyo mata ai, ta zo da shi. Ina ansa na biyu ne kafin mu koma na farko.
To.
Babanta ya sayi mata kaya ta zo da shi. To kaga al'ada za ta kwashe. Baka da hakki a kai, dama ubanta ya sayi mata. Baka da izinin ka sayar, baka da izinin kuma me ka hana ta tafiya da shi. Saboda daman kayanta babanta ya sayi mata ta zo da shi. Kaga al'ada mun ansa wannan tambayan, baka da hakkin sayar mata da kaya. To amma mun koma a musulunci.
Na'am.
Kai da ka sai komai sai ta zo haka. To yanzu wannan abun idan al'adan ku ya nuna abun da ka saya mata ɗin nan ta zo ta samu a gidanka duk nata ne. To in ta tashi za ta tafi da shi, ba ta da hakki. Amma in ka saya a matsayin na gidanka ne, ka auro ta, ran da za ta tafi, za ta tafi abinta, daman ba ta zo da kaya ba.
Na'am.
To wannan kaga kayanka ne, kana da hakki a kansu, ko ka saida ko ka canja Wannan amma ina fahimta ta ce, na san malamai za su yi comment da yawa a kai. Ka gane?
No.
Yawwa, in ka saya, wani zai ce, "Ah, to da niyan me ka saya?"
No.
Ai ka saya ne da niyan za ka yi aure, ka saya ne ma mata. To in ka saya ne da niyan za ka yi aure, amma dai dukiyar waye ya sayi wannan abun? Sai dai in ka saya ka bata, to ka ga yanzu ya zama nata.
No.
Amma in ka saya ne saboda a to bari in wata tambaya, watakila wannan za ta ɗan fitar ma mutane.
No.
Shin idan kai kayan ɗaki ka zo ka sake ta, an ce a'a kayanta ne, baka da iko, za ta kwashe, to za ta karɓi gidan ne? Ko kun fahimta? Ai yadda ka gina gidan ko ka kama haya, haka kayan da ka sayo ka sa a gidan, kaga duk mallakar ka ce wannan.
No.
Yauwa, sai dai in kai kana da babin adalci, kaga eh zaka iya ta sake ta ta tafi da kayan zaka, in zaka auri wata kana da hali zaka yi wa wasu, wannan ganin daman ka ne.
To.
Amma na al'ada da uba yake sayowa, to wannan baka da hakki a ciki ko kaɗan.
Yanzu dai wanda zai sai da kayan sai da kayan da ya yi.
To, nan ne. Yauwa, shi kun san abin da yawanci mutane ba sa ganewa, ko gama garin mutane har da wasu almajirai.
No.
Wato shi aure ibada ne, shari'a ce, amma mu'amala tana shiga ciki. Ita kuma mu'amala kullum malaman usulul fiqh suka ce alhukmu yadurru ma'al illa wujudan wa adaman.
No.
Yanzu idan ka siyo kaya kai komai, ai za ka ji matan suna cewa su ba za su yadda miji ya sayi kayan ɗaki ba, ai zai musu gori. Ko ba haka suke faɗi ba?
Da wannan ma ai mutane suka fi laɓewa.
Da shi suke dake.
Kaya sai a ce a bari, a bari za a yi mata.
Yawwa, wai kar ka mata gori. To kaga in miji ana tunanin miji zai gori, ai dama bai kamata ba shi aure ba, don bai san addini ba kenan. Don mai addini ai bai gori.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kaga batun gori babu shi. A'a, kaya ne ka saya saboda za ka aure. Yanzu in ta tafi, in wani zai aure ta, shi ma yana da wannan hakkin ya sai mata kaya. Kai kuma za ka auro wata, kaya ka daman suna nan. In kuma kana da karamci ka bata ka tafi da shi, kana da hali wata za ta zo za ka sake sayowa, wannan kaga ka kyautata ne, babu laifi.
To a irin wannan yanayin da muke ciki malam, idan mutum ya je neman auren, da yarjejeniya ne za a ce ni iya sadaki miji zai biya, koko za a koma a
Yanzu ni nan kaga bari in baka misali.
Na.
Ni nan yanzu na aurar da yara sun kai huɗu ‘ya'yana.
Na.
Amma iya abin da suka kawo mun gidan nan sadaki.
Allahu akbar.
Kayan auren nan na ce musu su suke da hakkin su yi.
Na.
Amma lokacin da nake da halin na yi musu. Na ce musu al'ada ne, in kai kyautatawa ce bata saba wa shari'a ba. To kaga yanzu wannan kayan nasu ne don ubansu ya yi musu misali.
Na.
To amma sadaki kaɗai suka kawo da shi ne kaɗai hakkin da nake da shi in karɓa ma 'ya'ya.
Na.
Ka gane me nake nufi?
No.
Yauwa. Wato in an gane cewan a shari'a ba uba ne zai kaya ba, to in uba ya yi kaya, to hukuncin yana tafiya ne gwargwado yadda aka ga rayuwar. Ƙarƙashin ƙa'idan alhukmu ya duru ma al'illa wujudan wa adaman ɗin nan. Ka gane?
Na.
Idan aka ce to duk wani namiji in yayi kaya na mata ne, to wata sai ta shigo, sai ta zo ta yi bala'i, sai a sake ta ta kwashe kayan, sai wata ma ta zo. Don haka wata za ta dinga aure tana kashe aure ne, ta kashe nan ta kwashi kayan, ta kashe can ta kwashi kayan.
Na.
Kaga illa ta shigo.
Illa ta shigo.
Yauwa, amma an ce a miji ne ya saya, in mata tafi za ta tafi wani zai aure ta ya mata kaya. To kaga za ta yi zaman auren.
Gaskiya ne kuma.
So wato matsalar da muke da ita yake hana a fahimta, yake hana gyara, mun fifita al'ada ne akan shari'a.
To kuma akwai yiwuwar malam kamata
Idan aka koma, Annabi ya aurar da 'ya'ya ai. Annabi ya aurar da 'ya'yansa Ruqayya su Fatima. Sahabbai sun aurar da 'ya'yansu. Shin ba a koma aka karanta tarihi yaya aka yi auren ba, kuma me haƙoƙinsu?
To kenan yanzu dai malam aure wani babi ne da ba akwai buƙatar duk wanda zai yi aure a bincike shi ya san sharuɗan aure.
Ai ina littafi ga wani littafi can ina ga shine a wajen wadda na rubuta akan aure, wannan na saman shine, juya shi mu gani, wannan da ka taba juya shi mu gani. A ba shi bane, aje. Ina ji yana cikin gida.
Wannan da na rubuta game da aure ɗin nan, ai na yi maganan cewa wato galibi akwai buƙatan idan za a yi aure, a zauna a yi ma matasa ko wanda za su yi auren tadrib, mace ta san hakkokinta, miji ya san hakkokin shi. Akwai abubuwan da baka isa ka saida ba. Yanzu mace ka sayo mata abun wuya, kaga wannan baka cewa a'a za ka karɓa ka sayar don matarka ce, sai dai in ta baka, ko zaninta ko kayan suturanta, kaga wannan nata ne. Amma kayan ɗaki irin kujeru ko abin nan ko TV ka saya ka sa a gida saboda za ka yi aure, ka sayo ka, to kaga wayannan hukunce hukunce ya danganta ne, akan duba ne kafin a bada hukunci.
To kenan yanzu
Ka fahimci abin da nake nufi?
Na fahimta.
Yawwa.
Abubuwan suna da yawa gaskiya.
Suna da yawa. Wato idan aka koma tsantsan yadda addini yake, to za mu koma ai Annabi ya aure, sahabbai sun aurar, menene mallakan wa'annan matan, ya aka yi auren? Sannan idan aka dawo a al'ada, al'ada da ta shigo ita take wahal da mu. Don da akan musulunci muka tsaya, komai yana da tsari.
Al'ada ne take wahalar da mutane.
Domin musulunci aka bi, mata tana gidanka, an san mallakanta, an san mallakanka.
Gaskiya ne wannan ma.
Ba wata rigima. Kamar an bi tsarin kai za ka yi kaza, baba zai yi kaza, to kaga nan ne ake samun rigima.
Allah ya kyauta.
Amin.
Wannan kenan.
To a taƙaice dai bari in ba da yanda kila samarin yanda za a fahimta. Wato ita kayan mace ya danganci yanda yake kasance a gidan, me nata mallakan, me mallakan mijin. Abin da yake mallakanta ne, ansa tambayar nake son yi kai tsaye. Abin da yake wannan an tabbatar a mallakanta ne a shari'ance, to bai halatta miji ya ɗauka ya sayar ba tare da ita ta bashi ba ko ta bashi izini, bai halatta ba.
Izini ya ɗauka ya tambaye ta, ya ce yana son kaza zai saida don su kaza, ko ra'ayinta kawai ta ce ya dace wannan abu sai da shi ne.
In ta yi ra'ayi tana son ta mishi kyautan abun ya saida ta yi, wannan babu laifi. Ai gashan ma cikin Qur'ani Allah ya ce in ka bata sadaki, in ta baka wani abu, ku ci shi hani'an mari'a. Ai kaga kyauta ta yi maka in ta yi niyya. A kai ne ka shiga matsala sai ka ce tana da wani kaya da Allah ko za a saida kaza, to tana da daman ta baka shi ka sayar don ku warware matsalan. Domin ai na yi maganan aure a ta'awun ne, taimakekeniya ne. Tana da daman ta ce to ita tana son kayanta, amma yanzu tun da kana cikin matsala za ta baka ka saida a matsayin bashi, ko kuma kai ka saya a hannunta a matsayin bashi, sai ka kai kasuwa ka karɓi kuɗin, ta san ka saya kaza kana tana bin ka bashi, wannan babu.
Na malam, na ka ce aure taimakekeniya ne, kuma mu muna ganin mafi akasari in maza za su yi aure riba su ne kawai, kuma ka ce taimakekeniya ne, haka mace ta ma taimakekeniya ne, koko mu maza mu ke ganin cewa aure za ka yi shi ne kawai kai lokaci ya yi kana da dama bari ka ka yi aure?
Riban namiji?
Eh, riban namiji ne.
A'a.
Kuma gashi ka ce taimakekeniya.
To ka shigo wata tambaya ta uku kenan.
A ba mu shiga ba, wannan muna cikin karatunmu ne wancan sai da aka Na kayan mace, ka ce taimakekeniya ne.
Na kayan mace. Eh to ai shi taimako ai yana da, tunda abu ne wadda an halasta shi, ai yana da limit. Yanzu ina iya zuwa in saka dole, tunda ni mai da'awa ne, mai karantarwa, in ce Malam Yusuf, yanzu ina buƙatan taimako, dole ka taimaka min da wayannan kayan aikin naka na ci gaba da aiki da su. Ko ba ka taimake ba mu taimakekeniya a da'awa?
Ana yi.
Eh to ai kaga in za ka yi taimako akan da'awa, ai kaga abin da za ka iya ne. To haka in mace za ta taimake ka, ai za ta yi da abin da za ta iya ne.
Allahu Akbar.
In tana da hali ta taimaka maka da dukiyarta, akwai na dole, akwai wadda ba na dole ba. To wanda ba na dole ba duka irin wa'annan, ta ɗauki kayanta ta baka ka sayar don ku rufe asiri, to wannan duka taimakekeniya ne wadda ba a wajabta mata ba, domin wajibcin yana kan namiji. Ko kun fahimta?
Eh, mun fahimta.
Yawwa. Don haka abin da za ta iya in ta yi ja'izi ne, in ba ta yi ba ba ta da tuhuma.
To, alhamdulillah. Sai tambaya ta gaba.